Na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa biki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kama tu.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a yin sallah.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a yin armi.
Sai da
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin wannan wata mai albarka. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadojinmu. Jama'a, muna muku maraba da wannan channel YouTube namu na Alwahdan African TV. Shirin da muke channel da muke kawo muku a shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya da kuma abin da ya shafi faɗakarwa, ilimtarwa da kuma nishaɗantarwa. A bidiyon da ya gabata mun tattauna ne akan wannan shirin namu da mai suna kowace cuta da maganinta. A wannan shirin, kamar yadda muka saba, muna gayyatar manya-manyan malamai masana addini da kuma magungunan gargajiya. A shirin da ya gabata mun kasance tare da babban malamin nan namu, Sheikh Isa Jibrin Ushuba, wanda ya ansa tambayar mu akan mecece hepatitis, inda ya mana bayani akan hepatitis A. Ya mana bayanin alamomin hepatitis da hanyoyin da ake kamuwa da ita da kuma matakan da mai ita ya kamata ya ɗauka. A yau program namu za mu so malam ya mana bayani menene maganin hepatitis A, kuma har wa yau ya mana bayani dangane da wannan cuta ta hepatitis B. A akar mukalla, mana ma barka da zuwa. Bismillah.
الرجيم اللئيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Mai gabatar da tambayoyi yana tambaya akan maganin hepatitis A, kamar yadda muka yi bayani a darasinmu wanda ya gabata. To, hepatitis A yana da magunguna bisa ga karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin idan aka ce magani, to ana gane magani kuma yana yi a kuma tabbatar da yinsa ta hanyoyi guda uku. Hanya na farko shine Alƙur'ani. Duk abin da Alƙur'ani ya ce wannan maganin kaza ne, to komin ilimin kimiyyanka, komin dabaranka, komin wayonka, ko ka gwada bai yi ba, in dai Alƙur'ani ya ce yana magani, to wannan an samu kuskure ne daga gare ka, shi yasa bai yi ba, ko kuma Allah ya saukar maka da cutar ne don ya hore ka, bai yi niyyan ya ɗauke ta a wannan lokacin ba. To akwai magunguna a cikin Alƙur'ani wanda ba don ba lokaci ba za mu iya karanta su. Na biyu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da abu magani ne, kamar yadda Annabi ya magana akan habbatus sauda, kamar yadda Annabi ya magana akan ruwan Zamzam. Wannan shi ma baka da daman ka yi jayayya a kansa, domin shi Annabi likitan likitoci ne. Na uku, a jaraba abin da ake amfani da shi shekara da shekaru yana yi, wannan ba jayayya, dama yana yi. To wannan magani da za mu faɗa wanda muke cewa tabbas yana warkar da hepatitis A, magunguna ne da ya samu shaida daga Alƙur'ani, ya samu shaida daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan masana magunguna na duniya suka dinga jarabawa fiye da shekara 1000 kamar yadda littattafan tarihi suka tabbatar. Ɗaya daga cikin magunguna akwai kamar idan mutum yana fama da hepatitis A, sai ya samu citta cibi 5, ya samu zuma lita 2, ya samu zaitun, man zaitun a ce kusan rabin lita, sai ya samu garin jirjir cibi 10, ya samu Ma'ul kal altufa rabin lita, ya samu albabnaj cibi 10, ya samu shammar cibi 10, sai ya yamutsa su da zuman nan gabaki ɗaya, ya sha cibi ɗaya da safe kafin ya karya, cibi ɗaya da rana bayan ya gama cin abinci, cibi ɗaya da daddare idan zai kwanta bacci, har wata 3 zai wanke duk wannan virus da ke cikin hantansa. Akwai haɗi na biyu, haɗi na biyu wanda wannan haɗin na magani ana iya amfani da shi wurin hepatitis B, ana iya kuma yin amfani da shi wurin hepatitis A, shine a samu farar zuma, farar saƙa, sannan a haɗa shi da habbatus sauda, garin habbatus sauda, sai an bar shi aƙalla ya kai minti 15 sannan za a zo a fara sha. Wannan shi ma yana taimakawa sosai. Wannan shine kaɗan daga cikin magungunan da za mu bayar na hepatitis A. Duk da cewa akwai likitocin da suke ganin dukkan waɗannan type of a virus da muke da shi, to akwai maganin da ake kira maganin da zai wanke jini daga kowane irin virus da ke jikinsa, wanda wannan maganin zai iya ɗaukan kowane mataki na duk ciwon da za a kira shi virus. Daga ciki shine ana haɗa irkusus da na'ana'a da tafarnuwa. Irkusus ɗin a samu kaman cibi 5, na'ana'a a samu cibi 10, tafarnuwa cibi 10, kisidul hindi cibi 10, zaitun cibi 10, habbatus sauda cibi 10, sidir cibi 10, kulinja a cibi 10, sai a samu yansun cibi 10, a yamutsa su a rinƙa sha cibi ɗaya bayan an tashi daga bacci, cibi ɗaya idan za a kwanta bacci, sai a ɗan sha ruwa daidai gwargwado. Wannan yakan wanke dukkan ma virus da ke cikin jinin mutum, kowane irin virus ne. Sai mu dawo akan maganar mu na shi ainihin hepatitis B, wanda yake a hepatitis B ana samun sa ne ta hanyar ma taɓa jini, kuma ta kowane irin hanya mutum zai ji rauni ka taɓa jininsa, kana da wani ɗan ƙurji, kana iya kamuwa da shi. Ko kuma an yi amfani da allura da aka yi ma mai wannan cutan da shi, ko kuma ɗiban jini, duk da cewa wannan likitoci suna iya ƙoƙarinsu su gan cewa ba a samu haka ba. Idan ka rayu, ka yi tafiya ka je wani gari ka rayu a inda shi wannan hepatitis ɗin yake yaɗuwa, shi ma kana iya kamuwa da shi. Ana iya kuma kamuwa da shi ta hanyar haihuwa, an haife ka da shi domin mahaifiyanka tana da shi, to wani lokaci za ta haife ka da shi, wani lokaci kuma wurin haihuwan ne za a kamu da shi. Sa'annan allura akan kamu da shi, saduwa, ma'aurata kenan, wurin jima'i sukan kamu da shi. Kamar yadda bayani na a wancan ya faɗa, shi ma hepatitis B yana da irin wannan. Misali mai shayi da zaka ga a kasuwannin mu nan, misali Najeriya, yana shayi, a kofi ɗaya zai wanke kofuna, ruwa ɗaya zai wanke kofuna fiye da 10 ba tare da ya kula da cewa shin wannan da ya sa bakinsa, don ana samun hepatitis ɗin ta hanyar miyau, exchanging na miyau ko kiss da sauransu. In ma ya zama chronic, domin hepatitis a watan farko kafin ya kai wata 6 hepatitis ake kiran shi kawai, ko da B ɗin ne. Amma idan ya kai wata 6 ya zama chronic hepatitis. To lokacin da ya zama chronic hepatitis ɗin nan, ana iya kamuwa da shi ko da ta hanyar zufa ne. To alamomin ka kamu da hepatitis B shine zaka ji baka sha'awan abinci, sai ka ji baka jin yunwa, kana yawan jin tashin zuciya, kana yawan jin amai-amai, sai ka ji kullum jikinka yayi rauni, baka da ƙarfi, ko ka rinƙa jin gajiya. Daga nan sai ka fara jin cikinka yana ciwo, musamman ma ta wurin inda anta yake. Sannan sai launin jininka ya canza, sai ga launin fatanka ya fara komawa kaman toka-toka, sai ga idanunka ya fara zama fari-fari, sannan kuma sai ga gaɓoɓinka gabaki ɗaya suna ciwo. Wani lokaci yakan kai ga ma kana yawan zuban gashi, musamman mata da suke taƙama da gashi, sai ga gashinta yana yawan zubewa.
To a taƙaice, in an samu wannan alamomi ana da hepatitis B kenan. Ana iya kuma yin amfani da ɗaya daga cikin magungunan da muka faɗa, amma babban maganinsa ana iya amfani da hantan raƙumi, a dafa shi, in aka dafa shi a shanya shi, in ya bushe a niƙa, a haɗa shi da zuma, ana shan cibi ɗaya da safe, cibi ɗaya da yamma, har wata 3 za a warke. Ko kuma a samu sassaƙen magarya da kaucin lakwa-lakwa a daka, a sa kayan yaji kamar abin miya, a dinga zubawa a kowane irin abinci, wata 2 shi ma za a warke. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.